Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. Mutane da dama sun ɗauka cewar Corel Draw kawai aikinta shine kawai ka yi designing, ka buga a takarda, ka rabar. Corel Draw ya wuce haka. Don kuwa akwai lokacin da za ka zo ka samu kanka a yanayi wanda ana so ka tura hotuna wanda ana son girmanta, misali a ce wato tsayinta da faɗin shine 500 pixel, sannan kuma ana so kar nauyin ta wuce kilobyte 300. Ta ya za ka yi? Don kuwa na san da cewa akwai ma'ana apps a wayoyin a Play Store da za ka iya sauƙi ta ma wannan aikin, sai dai har yanzu akwai matsala. Don kuwa idan abu ne wanda ake so ka tura, misali a ce yanzu za ka iya samun tangarɗa wajen kira, domin kana iya aiki da wayanka wani zai kira, sannan za ta katse wannan aikin da kake yi. Sannan kuma idan ka yanke wayan ka so ka ci gaba, za a sake kiranka. Saboda haka akwai ɓata lokaci. Na biyu kuma, wayannan apps ɗin suna ɗaukan wayansu bayanai a kanka a bayan fage wanda sukan ɗora a description ɗin, sai dai matsalan shine yawancin mu ba ma karanta mu gane me ake nufi a kai. Idan kana da CorelDRAW, kaga hankalinka kwance. Zan nuna maka yadda zan yi amfani da wani hoto wanda nauyinta ya wuce ma a MB 10, amma za mu da ita 300 kilobyte. Misali muna so mu cika wani form a yanar gizo, kuma abin da suke buƙata kenan. Idan muka dubi fuskar na'ura, bari mu zo mu nan file, sai mu ce new. To idan muka zo mu nan wajen maraba, za mu ce 500 pixel. Kawai suna ne, za ka iya sa abin da kake so. Sannan kuma da shike yanar gizo ne, na fi ba da shawaran kawai ka sa RGB, wato yanayin launin. To idan ka zo ka wato girma, sai ka zo ka nan sai ka ce pixel. To a nan tunda an ce mana ana son 500 a tsayi, 500 faɗi, abin da za mu yi sai mu zo mu nan sai mu lulluɓe, sai mu ce 500, sai mu zo nan mu lulluɓe mu ce 500. Muna kammala wannan, in mun tabbata 500 ne, bari in ƙara sifili ɗaya, sai na ce OK. Nan take ita wato CorelDRAW za ta ba mu wannan daidai girman da ake buƙata ɗin. Kamar da muka sani kullum, idan kana so ka yi wato tsiffa mai dungu huɗu wanda ke daidai girman allon taka, za ka zo ka nan wajen shafin tsiffa mai dungu huɗu, sai ka yi tagwayen caka, to za ta fito maka da shi kai tsaye. To bari mu zo mu je mu ɗauko hoto, za mu je mu ce Control I. To zai nuna maka sassa na wato na'urarka. Bari in zo ni download. To na ba sunan hoton 25, ga ta nan, sai na ce import. To wannan hoton yana da nauyi, kamar yadda muke iya gani, kafin ma in ɗaura ta an nuna mana ciwon width ɗin a 1260, sannan height ɗin, wato ma'ana tsayin, a 2400, a 240. To idan na zo na sake ta a nan, kamar da nake magana, abin da nake faɗa a nan ma za ka iya da su a nan wajen. Sai dai a na'ura dama idan ka zo kai right click, in ka ce property, za ta wato bayyana maka. To property kenan, amma a nauyin kafin kawo ta Corel Draw ya nuna min cewar wato MB 25 ne. To saboda haka a nan zan ɗauko wannan hoton, sai na ce a power clip, sai in tsukar da shi cikin wannan tsiffar tamu. To kaga dole ne in ɗan daidaita hoton ya mamaye fuskan wannan tsiffa mai dungu huɗu. A nan wajen zan zo in ce edit don ya bani sukunin a daidaita hoto. Bari in ɗan yi baya, sai in daidaita iya yanda ake so. Bari in ƙara nan, sai na sauko da wannan. Duk da cewa zai ɗan yanke hulan, amma ba damuwa, Muna so ne mu cika umarni. To sai mu zo, bari ɗan rago nan wajen. Yawwa. To sai na ce na kammala. To kamar da muke iya gani a nan, kamar kullum idan kana so ka cire wato dungu ɗin nan, a wato shinge kenan, kamar da muke iya gani, za mu zo mu wajen wannan ne, sai mu yi right click. To za ta ɗauke. To yanzu mun kammala wato daidaita iya tsayi da faɗin da ake buƙata. To yaya bayanin girma? Don an ce ana so kada ta wuce kilobyte 300. To a yayin da muka zo mu a Control E domin mu yi exporting, za ta kawo mana a wani abu makamancin haka. To amma so nake mu zo mu nan wajen don ka ga hanya mafi sauƙi. Sai mu zo mu File, sai mu zo mu nan Export for Web. To kaga nan wannan ya nuna cewa abin da ake so ne a ɗora a yanar gizo. Sai ka ce Export for Web. Za ta kawo wato kwalin ra'ayi inda za ka iya ganin abin da ake buƙata. To yanzu kamar yadda muke iya gani a nan, ga original, sai aka ce kuma ai kilobyte ɗin ga ya girmanta. To da shike wannan tana ƙarƙashin PNG ne, bata da wajen daidaita ƙara wato nauyi ko rage nauyi. Abin da za mu yi shine za mu zo nan inda aka ce wato JPEG, sai mu zaɓi JPEG. To muna zaɓen JPEG, za mu tarar da cewa ba za mu ga alaman wani abu ya canza ba, amma a nan za mu ga cewa yanayin kwalin ra'ayi ya fito inda za mu yi wato daidaita wasu abubuwan. To a nan tunda muna ganin wato an ce yanayin kyan ita wannan hoton tamu kashi 80 ne cikin 100. Saboda haka sai mu ɗan rage mu ga. To ka ga nan ya nuna mana 3 kilobyte, bari mu ƙara. Kamar da muke iya gani, zan ta wato ƙara na gani. To yanzu ma na riga na ƙure ta, na kai har 100, kuma ba abin da na'urar ta daɗa nuna mana. Wato za mu iya tura wato kamar haka kenan, ma'ana kilobyte 164, don ka san a na'urar an ce maka kada ya wuce 300. Don in ya wuce 300, ita manhajan yanar gizon ba za ta karɓa ba. To a nan sai mu ce save as. To a nan sai mu faɗi a wani sassa na na'urar muke so mu ajiye, sai mu ce to gashi nan, sai mu ce save. To idan muka ce save, bari in nemo inda hoton take, ma'ana na'urar tawa. Bari in kawo shi nan. To idan muka zo mu gashi nan, sai na ce right click. To ko ban yi right click ba, za mu gani cewan gashi nan a nan ya nuna mana kilo 164, sannan kuma tsayi da faɗi, wato shine ake kira dimension, muna da 500 da 500. To ina fatan wannan darasin ya ƙayatas. Idan har yau ne kake zuwa wannan shafin namu ko kuma ce channel ɗinmu, za ka iya danna subscribe, don a nan muna ilmantarwa ne kuma a ƙara wato samun masaniya, saboda tambayoyin da kuke turo mana shi yake sa mu yi aiki a kai mu kuma tura muku, don kuwa za ku iya amfana ko ba jima ko ba daɗe. Sannan kuma idan akwai abin da kuke so mu yi magana a kai a Corel Draw, shi yasa muka comment section ɗin nan take nan, sai ku rubuto mana, sai mu ga ya za mu yi mu sarrafa, saboda wani lokacin mu fito da abin da kuke buƙata. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, ni Malam Hezaku nake cewa a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasin. Na gode.